Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan alkhairi. Wai da fatan alkhairi, wannan na ganin duniya ne. Kawai kawai da fatan alkhairi. Malam, mijina ne, oke, mace ce ma. Mijina ne ya yi wa matarsa shika biyu shekaru da dama da suka wuce, sai ya sake mata wani saki ranar 6 ga watan 4 shekara ta 2021 nan. Amma da ta faɗa masa yanzu babu aure da Kano saboda sakin ya kai uku, sai ce a'a, biyu ne. Amma tun da yanzu ta ce uku ne, to aje ukun ne. Amma kuma har yanzu yana zuwa gidanta, idan kwanakinta sun zo a can yake kwana. To malam, menene matsayin zaman su? Na gode. Kuma still za ta yi idda? Idan ma biyu ne da ya ce yanzu, in ma ukun ta faɗa ukun ne, to magana ya ƙare, uku ya riga ya auku. Kuma uku shine adadin shika da Musulunci ya amince da shi, ba a ƙarawa akan wannan. Iya shikan da yake da kome shine shika na ɗaya da na biyu. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan kaga yana cikin Suratul Baqara aya ta 229. Allah ya ce shika guda biyu ne da ake kome, ko ka riƙe ta da kyautatawa, ko kuma ka sallame ta da yin ihsani. A aya ta 230 sai ya ce me? Wa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ya mata shika na uku, to ba za ta iya ƙara aurensa ba sai ta auri wani namiji na daban. Idan auren ya mutu, ba kuma ta yi auren da niyyar ta fito ba ne, ta yi auren dan ta zauna, sai Allah ya kaddara shika, to in ta fito tana iya komawa gidansa. Amma a wannan hali da aka yi tambaya, in yadda kika yi tambayan haka ne, tunda yana da wahala a ɗauki shaida a bakin abokiyar zama akan ƴar uwarta, tunda yawa yana da wahala. In yadda kika tambaya haka ne, to an yi kuskure. Amma wannan kuma ba muna ba da fatawa akan abin da ba mu sani ba ne, muna ba da fatawa akan tambayar ki ne. Idan tambayar ki ya dace da waƙi, to wannan aure babu shi, kuma babu dama ya je wajen ta ya zauna ya kwana. Inda shika ɗaya ne ko biyu, idan ya je wajen ta aka ce me kai ka, sai ce ya mai da ita, to anan yayi. Idan ya mayar, baya neman sai an ƙara ɗaura aure, matuƙar bata kammala idda ba. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, a magana mafi inganci shine sai ta ƙara yin aure daga baya tukunna. Idan yana son da sai ya zo shiga cikin zawarawa, ya yi sabon ɗinki, ya yi sabuwar hula, ya kai a wanke masa a markari mai kyau, sai ya zo ya shiga cikin jerin gwanon zawarawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.